Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mutum ne mai tausayi, wanda tausayinsa bai tsaya a kan musulmai kaɗai ba, ya haɗa har da waɗanda ba musulmai ba. Lokacin da kafirai wanda ba su yarda da Allah da Annabi ba suka rasa yadda za su yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai suka ce sun san yadda za su yi. Sai suka nemi wani mutum jarumi mai girman jiki wanda an san shi na da ƙarfi, wato Ibn Rukana, domin ya kada musu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma suka gana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa idan ya kada wannan mai suna Ibn Rukana, to za su yi imani da Allahnsa. Idan kuma Ibn Rukana ya kada manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ba yi magana imani da Allah manzon Allah. To yanzu ya za a yi? Suka je suka ma Ibn Rukana magana cewa to za mu haɗa ka da wani mai suna Muhammadu, gashi duk suka ba shi labari akan manzon Allah. Ya san shi jarumi ne. Sai ce to shi wannan Muhammadin shin shi mutum ne? Suka ce mutum ne kaman mu kaman ka. Ya ce to shikenan. Aka sa rana, Ibn Rukana ya yi tsumburkun da zai yi, ya yi shirye-shiryen da zai yi, ya sa layoyi, duk ya gama shiryawa. Ya fito, ya sa aka soke raƙumi, aka sa fatar raƙumin. Ibn Rukana ya tsaya gurin santsin, sa mutane jarumai ƙarfafa kusan 10 wani abu suka riƙe shi suna ja, amma tun da ya ajiye ƙafan shi a ƙasa ba wanda ya iya motsa shi daga inda yake. Amma dukkan su nan duk ƙarfinsu zuwa ɗaya musu duk ya zuba su ƙasa. Mutane suna ta kuzanta shi cewa zai iya gama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana jiran ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo. Wannan kafin suka manzon Allah magana cewa lokaci fa yayi, yanzu shi kai ake jira. Ibn Rukana ya ɗauka zai ga wani sandareren mutum ne a gabansa, amma sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gashi wani kyakkyawan balarabe wanda farin idon shi yayi fari wal, baƙin idon shi yayi baƙi wuluk, ga gashin girin shi baƙi dul, ga kumatun shi ƴan daidai Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara masa shi. Ga sai shigan shi na daban ne, ya bambanta da wanda Ibn Rukana yayi. Manzon Allah shigan da yayi ba irin shigan ƴan dambe ba ne, shiga ne irin na malamai na bayan Allah da mayafansa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tambayi Ibn Rukana, to kai me tsarin damben naka? Ibn Rukana ya faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yanda yake kada maza maza ya ƙarfi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ji tsarin shi. Manzon Allah ya ce to ni yanzu zan tsaya, ni kuma ka zo ka ja ni. Manzon Allah ya tsaya, Ibn Rukana ya ga to ai wannan zuwa ɗaya zai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma yana zuwa ya nufi ya ja manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ji ya kasa ba zai iya ba, abun ya masa girma. Yayi yayi, ya ce ai bai shirya ba. Ya koma ya ƙara ɗaura layoyin shi, ya ƙara tsumburukun da zai yi, ya ƙara zuwa ya ja manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ji ba zai jayu ba, ya ce ban shirya ba. Ya ƙara abun da zai yi, ya ce to wannan na ukun an gama, ya gama shiryawa. Yana zuwa zai ɗaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ji kai wannan fa kaman dutse ne, ba zai ɗagu ba. Ibn Rukana a take a nan ya fara zufa, yana numfashi, kawai zufa na zirarowa. Yayi yayi, kafirai suna Ibn Rukana, Ibn Rukana, ana ƙara kambama shi, amma ina. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to tunda ka gama naka, ka gama shiryawa. Manzon Allah ya ɗaga Ibn Rukana zuwa ɗaya, ƙafafunsa suka yi sama, kan shi yayi ƙasa. Kaga manzon Allah ko kifa shi ya rage yayi. Sahabbai suka ce ya Rasulullahi ka buga shi ta kai, ka buga shi ta ka. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda tausayinsa ya sauke Ibn Rukana a hankali ba tare da ya cutu ba. Wasu suka ce kamar yadda uwa Take ajiye ɗanta cikin lafiya lau ba tare da ya yi kuka ba, ya yi ihu, lafiya lau. Yasa Imam Alfazazi yake cewa irin jin tausayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake yi, ya ce min al-abbi ahna bal min al-ummi arham. Kai manzon Allah fa ya fi uwa ita kanta jin ƙai. Haka manzon Allah ya ji ƙanshi, ajiye shi ba tare da ya cutar da shi ba. Manzon Allah ya wuce ya ƙale Ibn Rukana, duk da kafiran ba su yi imani ba. Mutanen suka zo suna irin ganin suna jin haushin Ibn Rukana, duk yanda muke ganin ka a jarumi, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kada kai. Kace to yanzu ka taso mu tafi. Suka riƙe Ibn Rukana su ɗaga shi, suka je ina asa ita kuma ta riƙe shi, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗaura shi ba za su take shi ba. Suka yi a nan suka ƙale shi, ya ji ƙura, iska ne, komai dai a nan ya tsaya, saboda ba zai iya tashi ba. Da kusan da yamma suka zo gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce ya Muhammad, wannan wanda kuka yi kokuwa da shi, tunda fa ka ajiye shi har yanzu ya kasa ɗaguwa, mun yi mun yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku kuwa saboda ba ku da tausayi, tun wannan lokacin makon ku zo kun magana haka kuka ƙale shi, bayan ya gama shan ƙura, iska duk ta bi ta buɗaɗe shi. Manzon Allah yana zuwa ya riƙe shi, ya ɗaga shi sanɓal, kaman ba shi ne wanda aka jijjiga aka so a ɗaga shi ya ƙi ɗaguwa ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Kaga da wannan da sai dai ya ƙale shi, amma manzon Allah kuma ya ɗaga shi duk da cewa bai musulunta ba, saboda tausayi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ƙara mana soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.